Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. An kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: yadda aka tuɓewa shugaban ƙaramar hukuma wando. Wata kotun majistare a birnin Asaba na jihar Delta ta tasa ƙeyar shugaban ƙaramar hukumar Fenti mai suna Peres Omo zuwa kurkuku bisa tuhumar shi da keta haddi tare da cin zarafi ta hanyar shiga gidan kwamishinan albarkatun lantarki na jihar Basil Gana Gana. An yi zargin cewa Omun ya shiga gidan kwamishinan ranar Lahadi 13 ga watan Disamba, ya tayar da hankalin jama'ar gidan da makwabta ta hanyar ɓarnata dukiya da motoci a gidan. Kazalika an yi zargin cewa ya farmaki direban kwamishina. An gurfanar da Omun a gaban kotun majistare a garin ranar Asabar 16 ga watan Disamba. Daga bisani kotu ta tura shi zuwa kurkuku kafin ranar zaman kotu nan gaba. Mutane da dama sun yi Allah wadai da abin da ya aikata, duba da yadda yake da matsayi, amma ya aikata wannan ƙazamin abu wanda gashi yanzu ya jawo masa tsana, ya ɓata masa suna da daraja da kima. To sai mu ce komai mutum ya aikata zai gani. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci da zarar mun ɗora.